Bismillahi walhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Wa ba'du, yan uwana da muka saba haɗuwa da ku ta wannan tasha mai albarka. Allah mana jagora, Allah fahimtar da mu addininsa. Lallai darussanmu sun zo ƙarshe-ƙarshe kan azumi, hakikaninsa, hukunce-hukuncensa da kuma abubuwan da suke lalata wa mutum azuminsa. Tabbas a karatunmu na ƙarshe-ƙarshe mun yi bayani akan goman ƙarshen Ramadan, sa'an nan daga baya muka yi bayani akan Lailatul Qadr da yadda ake neman bayi su tsayi wajen neman dacewa da Lailatul Qadr. Sa'an nan muka zo bayani akan zakatul fitr, mun yi bayani akan itikafi musamman a waɗannan kwanaki goman ƙarshe, har kuma muka zo bayani akan zakatul fitr wadda ya wajaba mutum ya ba da ita gabanin a fita sallan idi ranan idi, wadda kuma ya halatta ya bayar kafin wannan lokacin da yini ɗaya ko yini biyu. To dai mun kammala waɗannan maganganu, yanzu abin da muke so mu rufe da shi, za mu yi bayani ne akan wasu ibadu da Allah ya shar'anta mana a ƙarshen Ramadan wadda suke da alaƙa da idi da hukunce-hukuncensu da ladduban da ke cikinsu wajen fita idi da sauransu. Lallai jama'a, watan Ramadan lokacinsa ya ƙare, lokacin ƙarewansa ya zo, kuma lallai wannan wata ɗin zai muku shaida kan abin da kuka cike shi da shi na biyayya ko kuma na saɓo, ko ya zama mai shaida ne a kanku a wajen Allah subhanahu wa ta'ala, ko kuma ya zama mai shaida ne a gare ku, ko mai shaida a gare ku, ko mai shaida a kanku. Idan kun cike shi da abubuwa na alkhairi Ramadan ɗin gaba ɗaya da kuma goman ƙarshen gaba ɗaya, to lallai za ku mori haka ɗin a kiyama, kuma zai muku shaida. Yayin da idan mutane sun cike shi da aikin da mummuna ne, zai shaida wa mutane abin da ake nema a wajensu shine su tuba kafin a je yinin da ba za su ji daɗin ganin abin da suka aikata a ciki ba. Takaice dama dai mutane in Ramadan ya zo sukan kasu kashi biyu. Akwai wanda yake yin da'a wa Allah subhanahu wa ta'ala, ya yi abubuwan da aka nemi ya aikata, to irin wannan a kiyama zai ji daɗin ganawa da Allah da ganin sakamakonsa. Shine ko ma'anan wato mutum zai yi farin ciki a lokacin haɗuwansa da ubangijinsa. Lissa'imi farhatani yafrahuhuma idza aftara fariha bi fitrihi wa idza laqiya rabbahu fariha bi liqa'i rabbih. Idan ya haɗu da ubangijinsa zai yi farin ciki da haɗuwa da ubangijin nasa. Don haka faman auda'ahu amalan salihan falyahmadillaha ala dhalik wal yabshir bi husni thawab. Ya gode wa Allah kuma tabbas zai samu kyakkyawan sakamako a wajen Allah. Fa inna Allah la yudhi'u ajra man ahsana amalan. Allah baya tozarta ladan mutumin da ya kyautata aiki. Shi kuma wa man auda'ahu amalan sayyi'an falyatub ila rabbih, shi ma ƙofa bata rufe masa ba, ya buɗe ƙofar tuba ya ta neman gafara taubatan nasuhan, saboda Allah subhanahu wata'ala yakan karɓi tuban bawansa da ya tuba zuwa gare shi. Ya ku jama'a, mu sani lallai Allah ya shar'anta mana a ƙarshen watan Ramadan, ya shar'anta mana ibadodi da za su ƙara kusantar da mu daga Allah subhanahu wa ta'ala, su kuma ƙara mana ƙarfi cikin imani. Sa'an nan Allah subhanahu wa ta'ala ya rubuta mana ayyuka na ƙwarai da yake so mu aikata a ƙarshen Ramadan, sai ya shar'anta mana mu ba da zakatul fitr, wadda mun yi bayani akan wannan bayani gamsashe. Sa'an nan kuma ya shar'anta mana yin kabbarori lokacin fita idi, lokacin farin ciki, lokacin idi, cewa a yi ta yin kabbarori lokacin da ƙirgenmu na watan Ramadan ya ƙare, aka gama azumi, sai a yi ta kabbarori tun yaushe? Tun daga faɗuwar ranan daren wato idi, dare na ƙarshe da muka yi azumi a cikinsa, aka sha ruwa, rana ta faɗi, aka tabbatar cewa gobe ne idi ta hanyar ganin wata. To ana so mutum ya fara kabbarori har zuwa lokacin da zai fita zuwa ga sallan idi. Wannan yana daga cikin ibadu da Allah subhanahu wa ta'ala ya shar'anta mana, ya zama mustahabbi mutum ya yi ta yi tun daga faduwar rana ɗin har zuwa lokacin da zai fita idi. Allah subhanahu wa ta'ala yana cewa wali tukmilul iddata wali tukabbirullaha ala ma hadakum wa la'allakum tashkurun. Kuma Allah subhanahu wa ta'ala ya nemi ku cike kirgen Wato Ramadana guda 29 ne ko 30, a taƙaice dai a kammala azumi gwargwadon ganin wata. Sa'an nan kuma ku yi takabbarori, kuna ta girmama Allah da faɗan kalmar Allahu akbar, Allahu akbar da sauransu. Za ku yi ta girmama Allah kuna masu gode masa akan abin da ya shiryar da ku na datar da ku har kuka kammala ibadanku lami lafiya, kuma kuka kammala ibadanku ta fiskar ko akan fiskar da Ubangiji ya nemi a yi ibadan a kansa. Shi kuma kabbarori da ake yi ɗin nan daga daren idi har washe garin idin zuwa a fita sallan idi, sifar wannan kabbarorin shine mutum ya ta cewa Allahu akbar, Allahu akbar, la ilaha illallah, wallahu akbar, Allahu akbar, walillahi alhamd. Mutum ya yi ta kabbarori yana hailala yana kuma tahmidi wa Allah subhanahu wa ta'ala. Haka aka samu sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam suke yi tare da shi. Tun ya rinka cewa Allahu akbar, Allahu akbar, la ilaha illallah, wallahu akbar, Allahu akbar, walillahi alhamd. Ai ta maimaita wannan kabbarbarin kabbarorin a cikin dare da kuma yinin idi har zuwa lokacin da za a yi idi. Ya zama wannan ɗin ya cike garurukan musulmai, a yi ta kabbarori a cikin gari kamar yadda hakan yake kasancewa a zamanin sahabbai. Shi yasa wa yusannu jahrur rijali bihi fil masajidi wal aswaqi wal buyuti i'lanan bi ta'zimillah wa izharan li ibadatihi wa shukrihi, wa yusirru bihi an-nisa li'annahunna ma'muratun bit tasatturi wal israr bis saut. Sunna ne, yana daga cikin sunna a rinka su mazaje su rinka bayyanar da sautinsu da kabbara ɗin nan a cikin masallatai ne, a kasuwanni ne, a gidaddajinsu, a rinka jin suna cewa Allahu akbar, wallahu akbar, la ilaha illallah, wallahu akbar, Allahu akbar, walillahi alhamd. Maza su yi ta daga sautinsu a gidaddajinsu, a kasuwanninsu, a masallatansu, a yi ta yin wannan don hakan ya zama sha'iran musulmai a wannan yinin, wato yinin da aka ga jinjirin wata na Shawwal, wato daren nan dai na idi kenan, da kuma ranar idin, musamman kuma kafin yin sallan idin. Za su yi ta yin haka ne suna daga sautinsu ilanan bi ta'zimillah, muna masu shelanta girmama Allah, muna yin masa kabbarori, muna girmama shi. Allah shine mai girma, Allah shine mai girma, babu wanda ya cancanci a masa bauta sai Allah. Allah shine mai girma, Allah shine mai girma, dukkan yabo nasa ne. Ai ta maimaita wannan, wato ana shelanta, ana sanar da girmama Allah, wa izharan li ibadatihi, kuma ana bayyanar da ibadarsa. Allah yana son haka, wa shukrihi, da kuma gode masa, wa la'allakum tashkurun. Su kuma ɓangaren mata, wa yusirru bihin nisa, waɗannan kabbarorin mata su ma su yi, amma su kuma su yi shi asirce, li'annahu ma'muratun bil israri bis saut wa tasattur. Su mata an nemi su rinka yin ƙasa ƙasa da sautin su, don haka sai su rinka yin sa asirce. Wato wannan yanayi a ƙasashen musulmai a ranar idi da daren idi abu ne mai kyau. Wa ma ajmala hal annasi wa hum yukabbiruna Allah ta'ziman wa ijlalan fi kulli makanin inda intihai shahri sawmihim, yamla'una al-afaqa takbiran wa tahmidan wa tahlilan, yarjuna rahmatallah wa yakhafuna azabah. Wato yanayi ne mai kyau ka samu cewa mutane ga su suna ta yin kabbarori ga Allah subhanahu wa ta'ala, suna masu girmama shi, suna darajanta shi, suna yin haka fi kulli makanin, a ko ina daga cikin ƙasashen musulmai, a kasuwanninsu, a gidaddajinsu, a masallatansu, a duk inda suka samu kansu, kamar yadda sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam suka ta yin haka, suke ta yin haka din idan watan Ramadana ya zo karewa ko ya kare, aka ga wato jinjirin wata na idi a cikin wannan daren da kuma safiyan yinin idi. Haka sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam suke inda intihai shahri saumihim, yamla'una al-afaqa, suna cika sarari da duk duniya da me, da kabbara wa Allah da kuma gode masa, tahmidi da kuma tahlili, la ilaha illallah. Ai ta cewa Allahu akbar, wallahu akbar, la ilaha illallah, wallahu akbar, Allahu akbar, walillahi alhamd. Yin haka yana daga cikin sunnoni Mutane su rinka yin haka suna masu fatan rahamar Allah subhanahu wa ta'ala, saboda yinin idi ɗin nan yini ne da ake ba da sakayya ga ma'aikaci, kamar yadda ƙarshen kowane azumi na kowane yini Allah subhanahu wa ta'ala yana ba wa mai aiki ladan aikinsa, to haka kuma ƙarshen watan azumi gaba ɗaya akan haɗa ladan mutum a ‘yanta bayi. Muna fatan Allah ya sanya mu daga cikin bayin da zai ‘yanta su ƙarshen ibadarsu na azumi. To banda kabbarori da kuma zakatul fitr da muka yi bayani wadda ake yin su a ƙarshen azumi, banda wannan Allah ya shar'anta sallan idi ranan idi. Wata ibada ta gaba Allah ya shar'anta wa mutane su je su yi sallan idi. Yin sallan idin nan kuma yana cikin cikar ambaton Allah subhanahu wa ta'ala, wadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya umarci al'ummansa mazansu da matansu su fita su je su yi shi. Umarnin kuma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam umarni ne da ake masa biyayya, amruhu muta', saboda Allah yana cewa ya ayyuhal ladina amanu ati'u Allah wa ati'u rasula wa la tubtilu a'malakum, da ayoyi da yawa da suka yi umarni cewa ayi biyayya wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam kan abin da ya shar'anta mana. Yana daga cikin abin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya shar'anta mana, idan muka kammala azumin mu washe gari mu fita mu je mu yi sallan idi. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya umurci mata su fita zuwa ga sallan idi. Ba kawai maza ne aka ce su fita ga idi ba, a'a, har ma mata an ce su fita. Kai daɗin daɗawa ma an umurci macen da take haiba wadda in ta je ba za ta yi sallah ba, ita ma aka ce ta fita wajen ta halarci wannan alkhairin da kuma rabiya da yanci yanta bayi da Allah subhanahu wata'ala yake. Ma'annal buyuta khairul lahunna fi ma ada hadhihi salah. Mu sani mata su yi sallar su na farilla a gidaddajin su shi yafi musu alkhairi, amma a idi annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce a'a, su bar gidaddajin nasu da ɗakunan nasu su fita bayan gari inda ake yin idi. Wa hadha dalilun ala ta'kidiha, wannan yana nuna wato yin sallan idi ɗin nan sunna ne mai ƙarfi, sunna ne mai ƙarfi na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Har ma wasu maluman suna ga cewa sunna ce wajiba. Ummu Atiya radiyallahu anha tace amarana Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam an nukhrijahunna fil fitri wal adha. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya mana umurni mu fitar da mata, mu ce mata su fita a sallan idin azumi da sallan idin layya. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya mana umarnin mu fitar da har jinsi ko kuma nau'i na mata masu haida da masu jinin nifasi, su ma duk su yi wanka, a sa kaya, a sa hijabi, a lulluɓa gaba ɗaya, a fita wurin sallah domin a halarci addu'o'in musulmai. Al'awatika take cewa annabi sallallahu alaihi wasallam ya umarce mu fitar da mata wal huyyat da kuma wato tsoffin mata da mata masu haida da kuma ma'abuta khudur, wato mata da suke da kaman tanti-tanti, mata dai masu ƙarfi a jikinsu da dattawansu da masu haidansu da kuma masu ƙarfi a jika, duk an umarci Ummu Atiya ko kuma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya umarci dai mata cewa su yi izini ko su shaida wa sauran 'yan uwansu duk a fita zuwa ga sallah ɗin. Fa ammal huyyadu, su mata masu haida idan suka je filin idi ba za su yi sallah ba, fa ya'tazilna al-musalla, sai su nisanci shi sallah ɗin a wajen sallah. Za su halarci wajen sallah amma kuma su ba su yi sallah ba saboda mai haida ba ta yin sallah. Wa yashhadna alkhaira, sai ya zama kuma sun halarci wannan alkhairi din wa da'watal muslimin, da addu'o'in da musulmai za su yi a yinin idi a wannan rana. Ummu Atiya tace qultu ya Rasulullah ihdana la yakunu laha jilbab, ɗayan mu ta yiwu ya zama ba ta da hijabin da za ta yafa ta fita. Wannan yake nuna idan mata suka cancaɗa adonsu sai kuma su sa hijabi daga sama su lulluɓe wannan adon su fita idi. Hadisin Ummu Atiya hadisi ne da Bukhari ya rawaito shi 1900 569, Muslim kuma 890. To take cewa ɗayan mu ta yiwu ya zama ba ta da hijabin da za ta lulluɓa da shi, sai annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce litulbisha ukhtuha min jilbabiha, yar uwarta da take da hijabi biyu sai ta bata aron ɗaya sai ta lulluɓe adonta sai ita ma ta fita wajen sallah. Wal jilbabu libasun taltahifu fihi almar'a bi manzilati al'aba'a. A taƙaice mayafi ne da mace take lullubi da shi gaba ɗaya. A taƙaice batun idi na azumi Da idi na layya ana so kowa da kowa, da dattawa da yara, da maza da mata, da kowa da kowa a fita bayan gari a je a yi idi. Wannan kuma yana nuna wato muhimmancin fita idi ɗin nan da kasancewar idi sha'ira da min sha'airi almusulmi. Dama da idi biyu muke da shi a shekara, idin layya da kuma idin azumi. Kowanne kuma yakan kasance bayan wata ibada ce mai muhimmanci. Idin azumi yakan kasance bayan ibadar kammala azumin Ramadan gaba ɗayansa, yayin da shi kuma idin layya yakan kasance bayan kammala muhimman ayyuka daga cikin aikin hajjin mutum, wanda abin da ya rage masa bayan ya zo bayan idin layya, abin da ya rage wa masu aikin hajji shine dawafi na bankwana, dawafi na bankwana. Sa'an yana daga cikin sunnoni a ranar idi, jama'a, wa min sunnati an ya'kula qabla al-khuruj ila salati fi Eid al-fitr. In idin azumi ne da muke magana a kansa, ana so bawa ya ci abinci kafin ya fita zuwa ga sallah din. Abin da aka fi so kuma ya ci shine tamratin, ya ci dibino witran. Wannan kuma shi yake nuna cewa a ranar idi shi ba mai azumi ba ne. Kar tun daga asuba har fitansa idi ya zama bai ci komi ba, ya tafi masallacin idi ba komi a cikinsa. A'a, tun da azumi ya kare, ana so kafin fita idi din, ko kuma a hanyarsa na idi, ko kuma yana masallacin idin kafin sallah, a ce dai ya ci dibino, musamman dibino thalathan, dibino biyar, au khamsan, au akthar min zalika, ko biyar ko bakwai ko uku ko wani a makamancin wannan. Ana so dai ya zama ya ci su a matsayin wutiri, saboda faɗin Anas ibn Malik wato radiyallahu an, yana cewa kana nabiyyu sallallahu alaihi wasallam la yaghdu yawm al-fitr hatta ya'kula tamratin wa ya'kuluhunna witra. Annabi sallallahu alaihi wasallam baya yin sammako a ranar idi ya je ya kama sallah face ya ci dabino, kuma yana cin wutiri, ya ci guda uku ko guda biyar ko guda bakwai ko wani abu makamancin wannan. Wannan shi ma Imam Bukhari ya ruwaito shi lambansa 910, Imam Muslim kuma, afwan, Imam Tirmizi shi kuma 543. Kenan yana daga cikin sunnoni ranar idi, ana so mutum ya ci abinci kafin ya fita, kuma an fi so ya ci dibino, dibinon kuma an fi so ya ci wutiri gwargwadon samuwan haka ɗin. Yana daga cikin sunnoni a ranar idi, ya ku jama'a, ya khuruju mashiyan la rakiban, an fi so mutum ya fita da kafa, ya yi tafiya da kafa, an fi son haka. Illa min uzurin, sai dai yana da uzuri, gajiyawa, ba zai iya wato tafiya a kafa ɗin ba saboda ko dattaku da tsufa da cewa masallacin idin yana nesa, ba zai iya zuwa ba. In ya zama da uzuri, gajiyawa ko kuma nisan gu, shikenan sai ya hau abin hawa ya yi tafiyansa. Me yasa ake so mutum ya tafi da kafa ba akan abin hawa ba? Liqauli Ali bin Abi Talib radiyallahu an, min as-sunnati an yakhruja ila al-idi bashiyan. Tirmizi ya ruwaito wannan hadisin. Ali bin Abi Talib ya ce yana cikin sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, idan mutum zai fita idi to ya fita da kafa, ya fita yana mai taku da kafansa. Kuma sunna ne ga namiji, wa yusannu lirrajuli an yatajammala, ya sa tufansa mafi kyau, ya cancada ado, ya fita idi. Wa yalbasa ahsana thiyabihi, ya sa mafi kyan tufansa, lima ruwiya an Abdullahi bin Umar radiyallahu anhuma. An ce ya sa mafi kyan tufafinsa, in har Allah ya bashi ikon ya ɗinka sabo to ya ɗinka sabo ya fita da shi. In kuma Allah bai bashi ikon ya ɗinka sabo ba, sai ya duba cikin tsofaffin kayansa ya ga wanne ya fi kyau, sai ya ɗauki wanda ya fi kyau ya sa ya tafi idi. An ruwaito daga Ibn Umar yana cewa akhadha Umar jubbatan min istabraqin, ay harir, tuba'u fi suq, fa ata biha Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam fa qala ya Rasulullah ibta hadhihi, yani ishtariha, tajammal biha lil eid wal wufud. فقال له رسول الله صلى الله عليه وسلم إنما هذه لباس من لا خلاق له، وإنما قال ذلك لكونها حريرا، ولا يجوز للرجل أن يلبس شيئا من الحرير أو شيئا من الذهب لأنهما حرام على الذكور من أمة محمد صلى الله عليه وسلم. عمر ابن الخطاب يجي ɗauko tufa irin mayafi ɗin nan da alkyabba da limamai ko shugabanni suke sawa na harir, wadda ake sayarwa a kasuwa, sai ya zo da shi wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, sai ya ce ya kai manzon Allah, ina ba da shawaran ka sayi wannan. Ibta hadhihi bi ma'ana ishtariha, ka sayi wannan. Hadisin Imam Bukhari 906, Imam Muslim 2000 da wato 600 2068. Ya ce ishtari hadhihi, ina ba da shawaran ka sayi wannan, tajammal bi halil idi, in za ka je idin azumi ko idin layya sai ka yi kawa da shi. Kaga Annabi sallallahu alaihi wasallam bai masa inkari kan kawa din ba. Kawa a idi da yin ado abu ne mai kyau. To Annabi sallallahu alaihi wasallam da ya ga cewa abin da aka kawo masa din alhariri ne, Umar ya ce kai ado da shi in zaka fita idi ko kuma kayi manya-manyan baki. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce inna ma hadhihi libasu man la khalaqa lahu, wannan tufa ne na mutumin da ba shi da rabo a wajen Allah. Bai halatta gani da dukkan maza musa alharir ba. Abinda zai hana ni in sayi wannan kasancewansa alharir ne. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗi haka saboda kasancewansa alharir, kuma bai halatta ga namiji ya sa alharir ko kuma wani abu na zinari ba, saboda haramun ne ga maza a cikin al'ummar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. To shin mace ita ma kamar yadda namiji zai cancada ado ya fita idi, ana so ta cancada ado ta bayyana adon ta fita cikin mutane. Amma almar'atu fatakhruju ila al-idi ghaira mutajammilatin wala mutatayyibatin wala mutabarrijatin wala safiratin li'annaha ma'mura bitasatturi man hiya an tabarruji bizinati wa an tatayyubi hal al-khuruj. Amma ita ko mace in ta adonta sai ta yi adonta ta ciki, ta sa kayanta masu kyau, ta samu hijabinta ta lulluɓe, saboda ana so idan za ta fita kar ta fita ta yi ado kuma ta bayyana adon. In ta yi adon ta lulluɓe shi, wannan ba matsala. Dan mace ta yi adonta ta sa kayanta sabbi, sa'an ta ɗauki hijabinta gaba ɗaya ta lulluɓe jikinta, ta yi abin da ake so. Amma kuma ta sani haramun ne a kanta ta ɗauki turare ta shashafa ta yaryada ta abinan ɗin jikinta, saboda in ta fita a irin wannan yanayin kamar yadda hadisai suke nunawa, ta fita mazinaciya kuma za ta fitini mutane. Don haka bai halatta ta fita da ado bayyananne ba, sai dai ta rufe adon da hijabinta da jilbab ɗinta. Haka kuma bai halatta ta fita da turare a jikinta ba. Haka kuma bai halatta ta yi tabarruji ta bayyana jikinta da al'auranta da tufanta ba. Wala safira li'annaha, saboda ita mace ma'mura bitasattur, an umarce ta ta lulluɓe jikinta, manhiyatun an tabarruji bizina, an kuma hana ta ta yi fita irin na jahiliya ɗin nan, wato ta cancada ado ta bayyana shi. Haka kuma an hana ta at-tatayyub halal khuruji lokacin da za ta fita. To wannan dangane da fita masallacin kenan. Idan aka isa masallaci za a yi sallah cikin nitsuwa da khushu'i da kuma zuciyar mutane yana tare da su, yana kan sallan nan da suke yi. Wa yu'addi salata, sai bawa yayi sallah a masallaci bi khushu'in wa huduri qalbin, wa yuksir min dhikrillahi wa du'aihi, mutum ya yawaita ambaton Allah da addu'a, wa yarju rahmatahu, yayi fatan rahamar Allah, wa yakhafa azabahu, yayi ta kuma tsoron azabar Allah, wa yatazakkar bi ijtima'in nasi fi salati ala sa'idil masjidi ijtima'an nasi fil maqamil a'zami bayna yaday Allah azza wa jalla fil 'idi yawm al qiyamah. Irin wannan taron da aka yi, aka haɗu kwan mutane da kwarkwatansu, ga mutane sun yi cincirin do an haɗu, sai wannan ya tuna wa bawa haɗuwa da jama'a za su yi a gaban Allah a filin ƙiyama, a idin da za a yi rabiya, wato sakayya da alkhairori ga waɗanda suka yi biyayya wa Allah a nan duniya, sa'an nan kuma waɗanda suka saba wa Allah su ma su ga sakamakonsu. Saboda mai azumi yana da farin ciki guda biyu. Farin ciki na biyun shine idan ya haɗu da ubangijinsa kenan. Akwai wani babban idi da muminai za su yi, wani yini na farin ciki inda za a raba musu ladan azumin su, ladan sallan su, ladan dukkan ibadun da suka yi a duniya, da kuma imanin su da Allah, da kuma abin da Allah ya nemi a yi imani da su gaba ɗaya. Sa'an nan wa yara ila tafadulihim fi hadha al-mujtama, mutum idan ya duba fifikon da ke tsakanin mutane a cikin wannan fili da ake idi, wani ya sa kaya mai tsadan gaske, wani kuma ya sa matsakaici, wani kuma ba shi da ma sabon kaya, abin da ya yi shine ya duba mafi kyan tufansa cikin tsoffin tufansa, ya ɗauko wanda ya fi kyau, ya wanke shi, ya goge shi, ya sa shi. A taƙaice akwai dai bambanci da fifiko a tsakanin mutane a filin idin nan. Sai wannan ya tuna masa at-tafadul al-akbar fil akhirah, mafificin wato bambanci da za a samu a kiyama. Walikullin darajat mimma amilu, walikullin darajatun mimma amilu. Mutane suna da darajoji mabambanta sakamakon aikinsu, darajoji mabambanta a kiyama. Wani yana daraja ta farko, wani yana ta biyu, wani yana ta uku, wani yana ta kololuwa, wani yana firdausul a'la min aljanna. A taƙaice bambancin da ke tsakanin mutane a filin idi ya tunatar da mutum cewa akwai wani yini Mai girma wadda Allah zai fifita sashin mutane akan sashi sakamakon aikinsu. Unzur kaifa faddalna ba'dahum ala ba'd walal akhiratu akbaru darajatin wa akbaru tafdila. Kaga yadda Allah ya fifita sashin mutane akan sashi a nan duniya, to a sani fa a can lahira darajojin sun fi girma, kuma fifiko tsakanin wane da wane ya fi fitowa fili. Waliyakun farihan bi ni'matillah, a filin idi ɗin nan da kafin fitansa idi da bayan an kammala idi ana dawowa gida da yini na idin gaba ɗaya, mutum ya zama farihan bi ni'matillahi alaihi bi idraki Ramadan, ya ta farin ciki yana gode wa Allah kasancewan Allah ya sanya shi cikin bayansa da suka riski Ramadan, suka kuma aikata abin da ya sawwaka musu na salloli da azumi da karatu da sadaka da wasu waɗannan daga cikin biyayya na daga cikin biyayya da ake yi wa Allah subhanahu wata'ala a wannan wata. Fa inna zalika khairun min ad-dunya wa ma fiha. Yin wannan farin cikin kan dace da Allah ya yi wa bayinsa wajen bauta masa ya fi duniya da abin da ke cikinta alheri. Qul bi fadlillah wa bi rahmatihi fa bidhalika falyafrahu huwa khairun mimma yajma'un. Musani wato abin da Allah ya mana na falala da rahamarsa shine ya fi cancantan, ko kuma a kansa ne za mu yi farin ciki, kuma yin farin ciki kan dace da Allah ya mana wajen yi masa da'a shi ya fi mana alheri akan abin da muke tarawa na duniya gaba ɗaya. Don haka mu sani azumta watan Ramadan da tsayuwan daren Ramadan muna masu imani da Allah, muna masu neman lada a wajen Allah subhanahu wa ta'ala, yana daga cikin sabubban gafarta zunubai, kuma yana daga cikin abubuwan da suke tsamar da mutum daga sabawa Allah. Fal mu'minu yafrahu bi ikmali sawmi wal qiyam, mutum zai yi farin ciki cewa alhamdulillah ya kammala tsayuwansa na dare na Ramadan gaba ɗaya lami lafiya, yayi cikin lafiya, yayi cikin yanayin da Allah yake so a yi, sa'an nan kuma ya kammala azuminsa na Ramadan lafiya. Litakhallusihi bihi min al-atham, saboda yin sallah din da yin wannan azumin zai zama dalilin kankare masa zunubansa, saboda man qama ramadana imanan wa ihtisaban ghufira lahu ma taqaddama min dhanbi, man qama Lailatul Qadr imanan wa ihtisaban ghufira lahu ma taqaddama min dhanbi, man sama ramadana imanan wa ihtisaban ghufira lahu ma taqaddama min dhanbihi. Akan wannan ya kamata kowane musulmi ya zama yana cikin farin ciki a wannan yini. Wa da'iful iman yafrahu bi ikmalihi litakhallusihi min as-siyami alladhi kana thaqilan alayhi da'iqan bihi sadruhu, wal farqu bayna al-fariqayn azim, wallahu almusta'an. Akwai kuma wasu daga cikin mutane masu raunin imani, shi kuma sai kaga yana farin ciki cewa Ramadan ya kare, mun huta, wahala ya kare, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wato lokacin neman lahira, lokacin da kowa yake zagi damtse don ya nemi lahira, lokacin da Allah yake datar da wasu daga cikin bayansa, a lokacin wani kuma yake jin an ɗora masa wani nauyi ne mai girma, shi kan fatansa ma Allah ya sa Ramadan ɗin ne ya ƙare mu huta daga azumin nan da yunwatar da kanmu da muke yi. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kaga bambanci tsakanin wanda ke farin ciki kan Allah ya taimake shi ibadarsa ya kammala shi lafiya, kuma yana fatan Allah kai shi baɗi don ya sake yin haka, ya bambanta da wanda yake jin shi kan alhamdulillah ma nauyi ya sauka a kansa, Ramadan ya ƙare, yanzu kuma za a yi ta aikata abin da aka ga dama, wallahu musta'an. A taƙaice dangane da abubuwan da ake aikatawa ranar Idi suna da yawa, za mu tsaya a nan sai a darasinmu na gaba, wadda kuma shi ne darasi na ƙarshe, za mu ƙarisa sauran abubuwan da ya kamata a yi su a ranar Idi da kuma wasu shawarwari da ya kamata mutum ya ɗauka na kamar darussa daga Ramadan ɗinsa, da kuma ƙoƙarin dunkule abin da muka tattauna a kansa a cikin jerin darussa masu yawa. Da fatan Allah ya karɓi ayyukanmu, Allah haɗa mu da ku cikin darasi na gaba ɗin, ya fahimtar da mu addini. Wallahu alam. Wa sallallahu wa sallim wa barik ala abdika wa rasulika nabiyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Ha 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 ha.